Danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Za ka siyar da shi. Ko kuma in yayarku tana da kuɗi kawai ta baka kuɗin kawai ka siyan mata da shi. Ita ta ajiye shi. A me zai hana ta siya? Kai ne yanzu ina da kuɗin ba zan baka shi ba? Wallahi ina da kuɗi sai na baka na ajiye gurin ne.
Kadara ce dama.
Kadara ce. Tunda duk bala'i in ka tashi siyarwa ai ba za a baka ƙasa da yanda ka siya ba. Sai dai in bam ake sawa a gurin.
Gaskiya. In fa bam ake sayarwa ai dai kai kanka ka fashe.
To shi ne. Me sunan unguwar nan to?
An ce Malamai, an ce Sana. Ban san wacce ce daga ciki ba. Shigowar mu dai na ga Malamai. To ban sani ba har nan Malamai ɗin ne ko Sana ɗin ne oho.
Ai shi kawai dama ana siyan shi don ka ajiye kuɗi ne.
To kuma mu yanzu ai ba ajiye kuɗin.
Amma ko ni yanzu inda na siya, a ce in samu a cikin unguwarmu, ai tuni zan kaɗar da shi in koma can. I wallahi.
Kaɗan ba. Na rantse da Allah ko kyauta za a bani. Wallahi sanan zan iya cewa ba na so.
Yanzu misali a ce in samu a nan wajen 'yan ƙulu 'yan ƙulu ɗin nan.
Eh to nan ai da Ya fita daga unguwa.
Eh? To ko kuma nan irin wajen farin masallaci farin masa.
Mu unguwarmu ba ɗan rikice-rikicen nan irin namu. Ni fa na ganin yara ƙananu ba tarbiyya, yara ƙananu suna shiga kango suna shaye-shaye. Suna yawo da makamai.
Ko wajen farin masallaci irin ɓangaren talakawa talakawan nan. Haka duk in ka samu a nan zama za ka yi. Ko nan irin bayan gidan dallatu dallatu. Amma wallahi yanzu gun nan ya yi kyau sosai, gashi akan tudu ba a ƙasa ba.
A normal yake.
Yanzu misali ka auna a tunaninka, wanda yake kusa da nan haka shi zai siya wannan gurin. Ai ka san ba maganan ma ya ce zai sayar da shi.
Kuma ka ga rabi saboda in za a siyar da nan a je can wani wajen a siya sai an yi ciko, kuma ba lallai in dai aka ce rabi za a siya ba ƙaramin ciko za a yi.
Wallahi ba wani ƙaramin ciko. Wallahi ba wani.